Gwamnatin jihar Kano ta bakin mataimakin gwamna Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ce gwamnatin ba za ta janye dokar hana zirga-zirga ba, wato kafiyu a turanci, har sai lokacin da jami'an tsaro suka ba da shawarar janye dokar, duba da yanayi da halin da ake ciki inda matasa suke gudanar da barna da suka fake da zanga-zangar lumana ta ƙin jinin gwamnatin Bola Ahmad Tinubu na yunwa da tsadar rayuwa da suka ce gwamnatin ta haifar musu.
Awa 24 ba kwana ɗaya kurin ake nufi, har zuwa lokacin da muka tabbata cewa mun samu cikakken rahoto daga jami'an tsaro cewa gari da 'yan ta'addan sun haƙura ko kuma an kama su. Yanzu haka an kama sama da yara 300 suna nan a hannun jami'an tsaro. Tun asuba ake ta bi gidaje, jami'an tsaro suna ɗauko kayayyaki da yawa. Kuma muna gode wa mutanen unguwa yadda suka jajirce, ake ta gaya wa jami'an tsaro cewa gida kaza an shiga da buhu kaza, gida kaza ma an shiga da abinci, kuma suna nan suna ta karɓa. Za a yi ta bi har sanda ake ganin cewa gari zai zauna lafiya kuma komai ya lafa sosai, kuma jami'an tsaro sun gamsu cewa yanzu babu wata barazana.
Bayan haka mataimakin gwamnan Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ce gwamnatin jihar Kano ba za ta yarda da cin kashin da wasu 'yan siyasa suka yi mata ba na ɗaukar nauyin matasa marasa kishi wanda suka ɓarnata tare da sace dukiyar al'umma waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba, domin ɓata sunan gwamnatin jihar Kano a idon duniya.
Muna kan ɗaukan matakai da muke son mu tabbatar da al'ummar jihar Kano shine wannan gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba. Duk matakin da ya kamata ta ɗauka za ta ɗauka, mu tabbata cewa wanda duk ke da hannu wajen sabbaba wa mutane wannan baƙin ciki da ta'adi da aka yi a jihar Kano, babu shakka sai an ɗauki matakai na shari'a, sai an gabatar da su gaban shari'a. Duk abin da za mu cikin ikon mu za mu. Gwamnati tuni ta fara ɗaukar dukkan matakan da ya kamata na tabbata cewa wanda duk ke da hannu a cikin wannan bai sha ba.